A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda huɗu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Ukraine ta yi ruwan lugudan wuta a ƙasar Rasha, harin da ya janyo wato mummunan yanayi a wani yankin na ƙasar Rasha. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Iran ya tabbatar da sake gina cibiyoyin makamin nukiliya na ƙasar Iran wanda aka lalata a yaƙin kwana 12 da ƙasar Isra'ila. Haka zalika, ƙasashen Tarayyar Turai da kuma ƙasashen ECOWAS sun gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump akan kai hari ƙasar Najeriya, kana suka bayyana goyon bayansu ga Najeriya. Sannan kuma za ku ji cewar wato ƙasashen musulmai na Larabawa sun gargaɗi ƙasar Isra'ila akan karya yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninta da ƙasar Gaza. To waɗannan dai da ma wasu duka suna cikin waɗannan labaran da za mu tattauna a yau. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙasar Ukraine ta yi ruwan lugudan wuta a ƙasar Rasha, harin da ya kawo wato cikas a al'amuran cikin gida na yau da kullum na ƙasar Rasha. Shi dai wannan hari an yi shi ne a ranar 31 ga watan da ya gabata, wanda ƙasar Ukraine ɗin ta yi shi da jirage marasa matuƙa aƙalla 150, wanda ta tura su zuwa ƙasar Rasha wani yanki wanda suka yi ruwan bama-bamai a wannan yankin. Shi dai wannan harin ya ritsa wato ya yi sanadiyar katsewar wutar lantarki na wani yanki na ƙasar Rasha, wanda wannan katse wutar lantarkin ya kawo cikas a al'amuran kasuwanci na ƙasar Rasha, inda ƙasar Rasha ta bayyana cewar wannan hari da Ukraine ta kawo ya yi ta'adin gaske, sannan kuma zai kawo cikas ga ayyukan sojojin cikin gida da kuma na wajen ƙasar Rasha, wanda ƙasar Rasha ta ce za ta ɗauki matakin mai da martani da gaggawa. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewar tabbas za su sake gina wato cibiyoyin makamin nukiliyar ƙasar Iran, su gina su wato wanda ƙasar Amerika ta kawo wa hari a yaƙin kwana 12 da su da ƙasar Isra'ila. Ya bayyana wannan maganar ne a ranar Lahadi a wani taro da ya gudana a ƙasar Iran ɗin, inda ya bayyana cewar za su ƙara gina waɗannan cibiyoyi, wanda ya ƙara da cewar za su gina su su mafi na da zurfi da ƙarfi. Sai dai wato masana suna cewar ƙasar Amerika tabbas idan wato ƙasar Iran ta sake gina wannan cibiyoyin makamin nukiliyar, ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila za su kawo hari, wanda wato ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar babu yanda za su yi da waɗannan gurare, domin kuwa za ta wato gina su su fi ƙarfin na da, wanda babu wani makami a duniyan nan, ko kuma ce babu wani makami in ba na makamin nukiliya ba da zai fasa su, inda suka bayyana cewar a yanzu haka sun fara gudanar da ayyukan dawo da cibiyoyin makaman nukiliyar ƙasar Iran ɗin. Ƙasashen Tarayyar Turai da kuma ƙasashen ECOWAS sun gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump akan kai hari wato akan ƙudurinsa na kai hari ƙasar Najeriya, inda wato ƙasashen suka bayyana goyon bayansu ga ƙasar Najeriya, wanda suka ce a matsayin ƙasar Najeriya a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta bai kamata wato shugaban ƙasar Amerika ya tsoma baki akan al'amuran da take gudanarwa na cikin gida ba, inda suka bayyana cewar ƙasar Najeriya ƙasa ce ne mai cikakken 'yanci, sannan kuma su ba za su zuba ido su ga wato shugaban ƙasar Amerika ya kai hari wannan ƙasa ba. Inda suka ƙara da cewar suna goyon bayan ƙasar Najeriya da kuma goyon bayan salon mulkin da ake gudanarwa a ƙasar, inda suka ƙara wato jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda suka bayyana cewar ƙasar Najeriya tana baiwa kowanne addini damar yin addininsa sannan kuma da cikakken 'yanci, inda suka ƙara bayyana cewar matsalar kashe-kashe a Najeriya matsala ce ta rashin tsaro, ba ga musulmi ba, ba ga Kirista ba, inda suka jinjina wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ƙasashen musulmai na yankin Larabawa a yayin taron su a Istanbul sun bayyana wato goyon bayansu ga ƙasar Falastinu, inda suka gargaɗi ƙasar Isra'ila akan ƙudurinta na karya yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninta da ƙasar Gaza, inda suka yi kira ga shugaban ƙasar Isra'ila da ƙasar Isra'ila ta janye wato dakarunta daga cikin Hamas gabaki ɗaya, inda suka bayyana cewar a kodayaushe ƙasar Isra'ila tana yin hari, tana kai hare-harenta cikin Gaza, wanda hakan kuma ya saɓa yarjejeniyar zaman lafiya da Donald Trump ya gabatar, wanda suka bayyana hakan a matsayin kuskure da kuma wato cin zarafi da kuma wato cin zalin ƙananan yara da kuma take haƙƙin al'ummar Falastinu gaba ɗaya, inda ƙasashen suka ƙara bayyana aniyarsu ta kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ba da umarni ga shalkwatar tsaron ƙasar Rasha na su fara shirye-shiryen fara gwajin makaman nukiliya na ƙasar Rasha, wanda ya ce matuƙar ƙasar Amerika ta fara gwajin makamin nukiliyar ta, to tabbas ƙasar Rasha ma za ta fara gwajin makaman nukiliyar ta, inda wato shugaban ƙasar Amerika ya zargi ƙasar Rasha da gwajin makamin nukiliya a wancan satin, wanda shugaban ƙasar Rasha ya fito ya ƙaryata wannan zargin, inda ya ce shi ba zai taɓa karya doka da aka shimfiɗa ta tun shekaru 33 ba, don haka amma idan a yanzu wato shugaban ƙasar Amerikan ya dawo da wato gwaji, ya dawo da fara yin gwajin makamin nukiliya, to tabbas ƙasar Rasha za ta fara gwada nata domin kare kanta a kowane lokaci, inda wannan kalamai dai na shugaban ƙasar Rasha za su ƙara wato sa tashe-tashen hankula a Gabas ta Tsakiya, domin kuwa a matuƙar ƙasar Amerika ta fara gwajin makamin nukiliya, shugaban ƙasar Rasha wato ƙasar Rasha ma za ta fara gwajin makaman nukiliya, wanda hakan kuma yana wato kawo cikas ga zaman lafiyar duniya baki ɗaya. Ƙasar Amerika tana shirin wato ɗaukar mataki akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na nan Najeriya, wanda wato idan ba ku manta ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fara mayarwa da Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, martani akan wato ƙudurin da yake so ya kawo a Najeriya, wanda 'yan majalisun ƙasar suka bayyana cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine mutum na farko a Najeriya wanda ya kawo dokar Musulunci, ko kuma ce wanda ya kawo a shari'ar Musulunci jihar Kano, wanda kana daga bisani jihohi 12 suka ɗauka, wanda suka tabbatar da ita a wato jihohinsu. Inda wato waɗannan 'yan majalisun suka bayyana cewar tabbas Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za su ɗauki mataki a kansa, sannan kuma har ma sun fara ɗaukar mataki a kan waɗannan jihohi wanda suka gudanar da shari'ar Musulunci a ƙasar Najeriya. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.